Sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, wanda ni marubucin wannan littafi nake kawo muku. Ba tare da ɓata lokaci ba, a karatu na baya mun tsaya inda Nazara ya riga ya gane kuskurensa bayan da ya zo domin ya ɗebe akwatunan da yake tunanin Tadara ya sace masa, sai dai kuma rashin sani aka ce ya fi dare duhu, domin kuwa na cikin akwatin tuni sun riga sun yi biyayya ga Tadara. A daidai wannan lokaci mutanen ma da Nazara ya zo da su an ci galaba a kansu. Eh, Nazara ya buɗe baki, sai a lokacin ya tuna bai ga tawagar da ya zo da ita ba. Tun sanda ya matsa ayar ɗin da ke cikin aljihunsa suka bayyana kansu suka kuma kawo hari gidan. Kafin Nazara su shiga cikin wajen da Tadara yake, Nazara ya ji ƙarar takobi, wanda hakan yake nuna mutanensa sun fara kai aiki cikin gida. To amma bayan 'yan daƙiƙu bai ƙara jin motsin kowa ba. Shin hakan yana nufin an ɓoye su kenan a cikin wannan duniyar ta musamman? Mutum ƙasa da 20 da ke cikin gidan sun gama da mutane 1000 zaɓaɓɓu daga daular Rafiya cikin ƙanƙanin lokaci. Sai dai da a ce Nazara ya san cewa mutum ɗaya ne kacal ya gama da mutanensa a cikin daƙiƙa 3, to da tabbas ya fashe da kuka na takaici. A lokacin dai Nazara ya karɓi hatimin, sannan suka juya suka nufi inda suka fito. A ransa yana cewa babbar wutar da ya a duniya ita ce ta kawo Tadara hari. Ko kaɗan bai yi tunanin zai iya cin galaba a kan Tadara ba, to amma kuma ya yi tunanin zai iya amfani da yawa ya sace akwatunan da Tadara ya ɗebe. Dama shirinsa shi ne wasu su silale a yayin da ake faɗa su nemi akwatunan su kuma gudu da su. Daga nan yana ganin shirinsa zai cimma. To amma ko kaɗan bai yi tunanin, ko kaɗan abin bai yi masa yadda yake so ba. Sai dai kuma za ka iya cewa Nazara ya ma sami wato ainihin abin da yake nema, duk da dai shirinsa bai yi aiki ba. A cikin gidan ƙarƙashin ƙasa kuwa, Tadara ne ya juya wajen da Rabi take ci. Me zai hana na haɗa ku da ɗaya daga cikin mutane na wanda zai taimaka wajen kare daular Micronomada? Tabbas zan iya magana da ikon gaskiya na ba da umarni daga nan, amma ba kya tunanin lokaci bai yi ba da zan fara shiga cikin al'amuran bayi? Nan muka tsaya a wancan karatun, a yanzu za mu ɗora. Eh, a tsawon lokaci Rabi ta manta ma me ya kawo ta gurin, lamarin da ya sa ta fara ƙinƙina. Kawai kallon yawan akwatunan da ke gurin take yi. Idan kowane mutum da ke cikin akwatin yana da ƙarfin Rafiyan Kilbari, ko kuma rabin ƙarfinsa, ko kuma rabin rabin ƙarfinsa ma, to tabbas Tadara hatsabibi ne na gaban lissafi. Zancen a ce yana da sa'a a cikin daulolin ƙasashen ƙasa ma to bai taso. Tabbas Ururu su kaɗai ne a samansa, kuma ba za ta yi mamaki ba idan a ce yana da ƙarfin da zai iya karawa da Ururu. Kai tabbas ta janye maganarta, Tadara bai yi girman kai ba da ya ce yana neman kujerar Kuyur Sa'ai. Tadara ya kalle ta cikin tambaya na jiran amsa. Sai a lokacin ta tuna ya kamata fa ta yi magana. Eh, tabbas idan ka yi haka za ka taimaka mana sosai da sosai. Baba Abbasu zai yi murna daga cikin kabarinsa. Tadara ya gyaɗa kai cikin murmushi, sannan ya wuce ya ƙara janyo wani akwatin daga cikin akwatunan guda 20 da ke gabansa. Ya zana irin hatimin da ya zana ɗazu a kan akwatin, ba jimawa akwatin ya buɗe da kansa. Bayan haka sai akwatin ya narke zuwa haske ya kuma shige jikin gawar da ke cikin akwatin. Sannan a hankali budurwa kyakkyawa zubin Fulani farko ta miƙe daga cikin akwatin. Maimakon zubewa a ƙasa kamar yadda Rafiyal Kilbari ya yi, sai kawai ta kalli Tadara ta yamutse fuska ta ce, Na san lissafin matattu da rayayyu akwai bambanci, to amma ina ji a jikina kamar ya yi wuri da aka tashe ni. Tadara ya kaɗa kafaɗa ya murmushi ya ce, Isaman Laisi Albilbasi, barka da dawowa. Baka amsa min tambayata ba. Ha? Mai mata tambayan mu ji. Isama ta haɗe gira sannan ta ɗaga murya. Mai yasa ka tashe ni da wuri? Tadara ya rufe kunne. Ba sai kin kashe mun kunne ba. Kuma idan baki kula ba akwai baki a nan wajen. Tadara ya kaɗa kafaɗa yana yi mata inkiya zuwa ga mutanen da ke bayansa. Isa ma ta yi masa kallo ɗaya tak.
Ta ɗauke kai kamar ma ba su ishe ta kallo ba. Sannan ta matsa kusa da Taidara tana kallonsa kamar ba ta yarda da shi ba. Taidara, na san ka da tsari da shiri. Idan lokaci na bai yi ba da daƙiƙa guda ɗaya kacal, to ba za ka tashe ni ba. Tun da ka tashe ni, ni na san akwai abin da ya faru. Ba dai kuɗi kake so na ara maka ba ko? Ta ɗan yi shiru kafin ta gyaɗa kai cikin fahimta. Ha, kuɗi kake so bashi. Na fahimta. Shi yasa na yi dabara na ba Hidaya ta ajiye min kuɗina. Na san ko me za ka ce mata ba za ta baka ba. Ita kaɗai na yadda da ita. Wancan lokacin da na mutu na bar wa Auwalin Laisi kuɗina, sai da ka yaudare shi ya baka rance. Amma na san Hidaya ba za ta baka ba. Saboda ta hana ka shine ka tashe ni domin ka tambaya da kanka ko? To barka ji, ko sisi ba zan ara maka ba. Har sai ka biya bashin da nake binka. Taidara ya katsake yana kallonta. Bayan ɗan lokaci ya girgiza kai cikin takaici. Ai ya gaji da nuna mata cewa akwai fa mutane a wajen. Hasali ma tsohuwar matarsa ma tana wajen. Wannan wani irin cin fuska ne. Bayan da ɗan lokaci ya ce, Hidaya ta mutu a lokacin kina bacci. Eh, me ka ce? Haha, Isa ma ta ɗan ƙyalƙyala dariya. Shugaba Taidara, ba sai ka yi ƙarya da mutuwa ba. Na ji zan ranta maka, shikenan. Taidara ya girgiza kai. Hidaya ta mutu. Sama ta haɗe gira. Wai ta yaya za a yi Hidaya ta mutu? Sai ka ce akwai abin da zai iya kashe ta a duniya. Isama ta ɗan tsagaita ta ƙara kallon Taidara. A lokacin sai kawai ta ji tsigar jikinta ta tashi. Saboda daɗewar da suka yi tare da Taidara tana ganewa idan wasa shugaban nata ke yi, idan ma kuma gaskiya yake faɗa tana ganewa. Ta mutu. Taidara ya gyaɗa kai a hankali. A lokacin sai kawai hawaye suka fara zuba daga idanun Isama. Su waye suka kashe ta? Ta san babu wani mutum guda da zai iya kashe Taidara a ban ƙasa, saboda haka ta yi amfani da kalmar suwaye. Dumakisu, Dul'ururu, Daljari, Hannibal, Iluru da Bihanzin. Taidara ya lissafa mata dukkan mutanen da suke da saka hannu kai tsaye a kashe Taidara a yaƙin sarakunan Jinzidal da ya gabata. Ka ɗauki fansa? Ita ma ta tambaye shi, sannan ta tsare shi da ido kamar za ta kai masa sara idan ya ce bai ɗauki fansa ba. Taidara ya girgiza kai ya ce, a'a. Isa ma ta yi dariyar takaici kamar daman ta san abin da zai faɗa kenan. An kashe Hidaya amma baka ɗauki mataki ba. Na san idan na yi maka magana za ka ce duk a cikin lissafi ne, wataƙila ma ka ce lokacin ta ne, ko kuma ka ce ba ka so ka canza tsarin tafiyar lokaci. Budurwar ta ɗan yi shiru cikin takaici kafin ta ƙarasa da cewa, an bani dama ni na ɗauki fansa? Taidara ya girgiza mata kai. A'a. Isa ma ta rintse ido cikin baƙin ciki. Ina ruhinta yake? Idan ka ce min baka ɗauki ruhinta ba, ko kuma ka bari maƙiya sun ɗauke ta, to tabbas ba zan yafe maka ba. Yana wajen Ahmad. Ki kwantar da hankalinki, in ji Taidara. Yana magana yana auna canjin fuskarta da ido. Ahmad, in ji Isama cikin mamaki. Saboda wani dalili jin sunan Ahmad ya ba ta mamaki sosai. Taidara ya gyaɗa kai. Isama ta yi shiru tana tunani. Kafin dai daga bisani ta ja dogon numfashi ta ajiye magana a gefe. Faɗar sunan Ahmad da aka yi ya sa ta ajiye duk wani ƙorafi da take da shi. Yanzu me yasa ka tashe ni? Taidara ya juya wajen su Fatima ya fara bayani. Wannan ita ce matata Fatima, wannan kuma ita ce Rabi, wannan kuma ƙannenta ne. Idan kika nutsu za ki iya tuno fuskokinsu kafin ki kwanta. Wanda ba za ki gane ba shine Kwamanda Burjan da ke baya. Shi ma yana tare da mu kuma masoyin Micro Abbas ne. Kwanaki kaɗan da suka wuce, Micro Abbas ya ba da gudunmawarsa. Bayan dogon yaƙi da ya wakana a doron ƙasa ta biyu, Dul'ururu da mutanensa sun kashe shi. Da taimakon Ahmad da Zakit, dukkan 'ya'yan Micro Abbas sun tsira daga filin yaƙin tare ma da wasu daga cikin tawagarsu. To amma halin yanzu, Ururu sun fara saka ido a kan daular Da Micro Abbas ya bari. Ina so ki je ki kare ta, kina da damar kashe duk wanda ya yi ƙoƙarin shigowa cikin daula ba tare da izini ba. Tadara yi mata kallo mai cike da ma'ana. Wato dai ya ba ta dama ta kashe ururin da ke ƙoƙarin shiga daular Micronomada. Hakan yana nuna kamar ya ba ta dama ta rage raɗaɗin mutuwar Hidaya ne ta hanyar kashe Ururu. Isa ma ta fuskanci haka, saboda haka ta gyaɗa kai cikin fahimta, sannan ta kalli Sarabi ta yi musu inkiya su juya su tafi. Me kuke jira ne? Ganin sun tsaya suna kallon ta sun yi kasaki ya sa Isa ma ta ɗaga masa murya. Rabi ta kaɗu da dukkan abin da ta ji da kuma wanda ta gani a wannan waje. A ɗan ƙiyasin da ta yi, Isa Mallaisi ta fi Rabiyal Kibar ƙarfin izza. Ga wata lamba 3 a gaban goshinta tana ba da wani irin yanayi mai firgici. Shin tun wane zamani Tadara yake shiri? Lallai hatsabibin hatsabibi ne. Da wannan shiri da kuma ƙarfin izza tabbas ya cancance ne kujerar kuyar sa'i. Amma dai nasara fa sai an tashi, tunda ko da Tadara yana da mayaƙan da za su kara da Ashura, to ai ba Ashura kaɗai ne a doron ƙasa ta farko ba. Ururu ƙabila ce wadda suka gina akan yaƙi da shirin yaƙi. Tabbas duk wanda ya ƙoƙarin shiga doron ƙasa ta farko zai fuskanci haka. Sannan kuma ga uwa uba Kuyori Sa'ai wanda har yanzu babu wanda ya san iyakacin ƙarfinsa. Sai dai kuma kamar yadda babu wanda ya san ƙarfin da ke ɓoye a doron ƙasa ta farko, haka babu wanda ya san ƙarfin da ke ɓoye a cikin ɗaruruwan akwatunan da ke wajen Tadara. Idanunta suka ƙara bin akwatunan da kallo. Mutum biyu kaɗai aka fito da su, to amma ta firgita. Ina ga a ce an fito mata da dukkan wanda ke ciki. Sannan kuma shi kansa Tadara ba a san iyakacin ƙarfinsa ba. Idan za ta iya tunawa, yana daga cikin majalisin masana wanda aka rusa a shekarun baya. Wannan majalisi yana da shalkwatarsa a doron ƙasa ta farko. Hakan yana nufin Tadara ya je doron ƙasa ta farko ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Dole zai san abubuwa da dama daga cikin shirye-shiryen Ururu, tunda har yake ikirarin kwa zai iya zama sarki, to kuwa akwai yiwuwar zai iya ɗin. A wannan lokaci sai Rabi ta cimma matsaya, ta dubi Tadara ta ce, "Ba na son na zama sarauniyar Jinzida. Abin da nake so shine na zama sarauniya a gaba ɗayan daular Micronomada, sannan kuma a lokaci guda ba na so na zama ina biyayya ga Ururu. Idan haka ta faru, to tabbas Ururu za su iya turo Ashura daga sama domin dai su kawar da ni. Kana tunanin duk da haka za ka iya kare ni?" Tadara ya murmushi ya nuna Isama. Shi yasa na haɗa ku da ita. Ke dai kawai ki mayar da hankali wajen mulki da adalci kamar yadda Baba Abbas ya yi. Duk sanda wani abu ya taso miki na yaƙi, ki tura Isama, musamman idan abin yana da alaƙa da Ururu. Tadara ya yarda da Isama a fannin izza, hakan ya sa ta samu lamba ta 3 daga jerin magada Wilberforce. Idan har ba za ta iya ƙwatar Micronomada ba, to sunanta na magajin Wilberforce bai yi amfani ba. Rabi ta gyaɗa kai cikin tunani. Bayan ɗan lokaci ta bugi ƙirji ta ce, "To idan har ka cika alƙawarinka ka kuma ba ni daular Micronomada da ni da ‘yan uwana, to za ka samu abin da kake so daga gare ni." Tadara ya ɗan haɗe gira jin kalmominta. Matsalar Rabi a har kullum tana tsananta tunani a cikin abubuwan da take yi. Wataƙila yanzu ma ta yi wani tunanin mara kyau. Kuma nake so daga gare ki? Rabi ta kaɗa kafaɗa ta yi dariya. Wai Tadara yana nufin har yanzu ba ta gano shi ba. Duk da ya girme ta fa, to amma ita ma ba ƙaramar yarinya ba ce. Abin ai a fili yake ko? Kana so idan ka tashi yaƙi da doron ƙasa ta farko mu shigan maka. Hakan shi ne ya sa za ka taimake mu a yanzu. Idan ka ceci daular Micronomada, to a gaba za su zamo masu yi maka biyayya, ko ba haka ba ne? In ji Rabi. Tadara ya matse fuska tare da girgiza kai. Rabi, ‘yan kaɗan ne za su kai matsayin shiga tawagar matattu. A yaƙi da doron ƙasa ta farko, yawan runduna irin wadda kike tunani zan samu daga Micronomada ba zai yi amfani ba. Tawagar matattu ta mayar da hankali akan kaɗan masu albarka. Ya juya ya nuna akwatunan da ke bayansa, ya kuma ci gaba da cewa, A nan ina da duk abin da nake buƙata daga farkon lokaci zuwa dogon zango zuwa rawar sanyi. Sai dai masu bani shawara tabbas sun bayyana min ya kamata na samar da wata rundunar bayan tawagar matattu. Ita wannan runduna za ta haɗa kan duk wani ma'aboci izza wanda ya cancanta wanda kuma yake raye a wannan zamani. Muna son su zama daidai da yawan tawagar matattu wanda hakan ya kama mutum 1000 kenan. Sunan wannan tawaga tawagar rayayyu. A yayin da tawagar matattu suke ƙoƙarin shiga doron ƙasa ta farko, tawagar rayayyu za su kama doron ƙasa ta biyu. Hari zai zo wa Ururu ta sama ta ƙasa yadda za su kasa karewa. Ko a yanzu wannan magana da nake miki, tuni ‘yan uwa suka fara yin rajista da tawagar rayayyu. Idan wani a cikinku yana so, to sai ya ba da sunansa da gaggawa. Amma banda wannan babu wani abu da nake buƙata daga gare ku. Tabbas ba zan kira gama garin sojojin daular Micronoma da su ƙara fitowa yaƙi ba kamar yadda suka yi a wannan lokaci da babu Abbasu. Abin da ma suka yi zuwa yanzu to ya yi, tabbas tarihi ba zai manta da su ba kuma ba zai manta da ku ba. Jin wannan dogon bayani ya sa Rabi ta ƙara shiga taitayinta. Wato duk sanda ta yi tunanin ta gano lagon Tadara sai ya fito mata da wata sabuwar hanya. Wato bayan tawagar matattu yanzu kuma yana da tawagar rayayyu. To za mu yi shawara, duk abin da muka yanke za mu sanar da kai kafin lokaci ya ƙure, in ji Rabi. Tadara ya gyaɗa kai cikin fahimta. To amma kada ku ɗauki dogon lokaci, a halin yanzu sama da mutum 950 sun riga sun yi rajista a cikin tawagar rayayyu. Dukkansu sun samu horo na musamman daga gare ni kai tsaye. Ko da kun yi rajista yanzu sai dai ku fara karɓar horo daga farko tunda dai sun riga sun yi muku nisa. Amma idan lokaci ya ƙara ƙurewa ba za ku samu horon da ya dace ba. Idan hakan ta faru ba zan iya tafiya da ku yaƙi ba. Dole sai dai ku haƙura ko da kuwa kuna so. Rabi ta haɗe kira. Wato har horo Tadara yake bayarwa. Shin yana so ya yi amfani da wannan ne ya azalzale su su yi masa mubaya'a? Duk da haka dai Rabi ta girgiza kai ta ce, za mu yi tunani. Da wannan tawagar Micronoma da suka kawo wa Tadara ziyara suka juya. Har sun kusa zuwa bakin ƙofar fita sai Tadara ya tsayar da su ya ce, Ah, na yi mantuwa, da Allah ku biya ta daular Rafiya, ku miƙa wa Rafiyan Nazara goron gayyata zuwa tawagar rayayyu. Idan ya amince, ku ba shi wannan ayar ɗin. Rabi ta karɓi ayar ɗin da yake miƙa mata. Akwai zanen ɗalasimi a jikin ayar ɗin wanda bata gane na menene ba, sannan kuma shi kansa ayar ɗin mai mataki na 9 ne wanda tsadarsa ba za ta misaltu ba. Daga nan dai sai Tadara ya ba wa kowa a cikinsu irin ayar ɗin sak. Wannan ayar mai keken doki ne kuma zai kai ku inda sauran 'yan uwanku na tawagar rayayyu suke karɓar horo. Kuna da kwana 20, daga nan ayar ɗin zai daina aiki. Rabi ta yi tunanin Fatima ba za ta karɓi ayar ɗin ba, to amma abin mamaki sai ta ga Fatima ta miƙa hannu ta karɓa kamar da yadda kowa ya karɓa. Tadara bai ce mata komai ba har suka yi sallama suka fita. Wanda ya kamata a matsayinsa namiji da mata ko da kuwa a yanzu sun rabu a ce sun yi magana. Ko babu komai akwai 'ya'ya a tsakani. Sai dai kuma Rabi ta san duk abin da ya faru a tsakanin mutanen guda biyu, saboda haka ba ta so ta ƙara sosa wa Fatima hankali ta hanyar tayar da magana, saboda hakan kawai ta yi shiru suka juya suka fita. Abin mamaki sun fita daga gidan kenan sai Fatima ta tsaya ta ce, ku jira na ana. Rabi ta dubi Fatima a lokacin ta fuskanci mai Fatiman take ƙoƙarin yi, saboda haka kawai ta gyaɗa mata kai alamun amincewa. Fatima ta yi ɗan murmushi sannan ta koma cikin gidan da sauri. Suna jinani ma kusan sun fuskanci abin da yake faruwa, saboda haka babu wanda ya tanka. Ita kuwa isa ma za ka iya cewa ba ta fuskanci me yake faruwa ba, to amma ko babu komai ta san Fatima matar Tadara ce. Ganin duk babu wanda ya yi magana a cikinsu sai ita ma ta yi shiru. Kawai dai ta ƙagu Fatima ta fito su tafi domin dai ta samu ta kashe Ururu ko ta ɗan huce haushin da ke cikin ranta. A ɓangaren Fatima tana zuwa ta wuce har ɗakin da take jiyo ƙanshin izzar Tadara.
Ta tura ƙofa ta shiga ba tare da sallama ba. Ɗaki ne madaidaici, akwai wani ƙaton teburi a tsakiya da kuma kujeru guda biyu, sai kuma madubi na durowa wanda ake ajiye kaya. Maimakon gado sai wata doguwar kujera da aka girke a can gefen ɗakin, wanda idan mutum yana so zai iya ɗan kwantawa a kai ya rintse ido. To anan za mu dasa aya a wannan karatu na littafin Magajin Wilberforce littafi na 6, sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Godiya ta musamman ga dukkanin wanda suke supporting ɗin wannan littafi ta hanyar siyansa. Sai a ci gaba da bibiyan mu, wanda kuma suke saurara ta kafar mu ta YouTube kada su manta su danna subscribe domin jin ci gaban labarin.